Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 43.
Haka suka rankayo zuwa falo, Abba ya ga gurin Ammi. Hajiya, a shirya mana abinci kafin mu dawo, to Allah ya tsare hanya. A sa ma addu'a, insha Allah. Sai suka fita. Ammi ta koma kicin wurin inda suka ci gaba da girkin abincin rana kafin dawowarsu. Suna isa masallaci suka tadda babu cikowar mutane. Kasantuwar a lokacin mutane suke fara zuwa. Abba ya fakin a inda ake aje motoci suka fito, a nan suka gamu da abokan Abba tsaitsaye jikin mota kamar shi suke jira. Suna cikin gaisawa sai ga Daɗi shi ma ya karaso da wasu abokansa. Nan suka ƙara haɗuwa suka gaisa, Imran da Abdul suka matsa gefe. Jikin Imran ya bashi wani abu, Abdul ya kalle shi. Uncle, su Abba sun haɗu kamar sun zo ɗaura auren wani. Wai ko dama haka suke haɗuwa duk Juma'a ne a nan? Kai baka sani ba ne ba, kai baka sani ba balle ni. Zai iya yiwuwa ƙila a nan suke sallar Juma'a kullum. Dukansu da wannan tunanin suka shiga masallacin. Su Abba suna samun farko, su Abdul suna biye da su a wurin sawun baya. Haka har liman ya iso ya yi huɗuba, ƙarfe 1 aka tada sallar Juma'a. Bayan idan ne aka yi addu'a sannan aka fara gabatar da ɗaurin auren mutane. Sai da aka ɗaura auren mutane shida kafin nan aka kira sunan Daɗi da Abba. Alhaji Murtala da Alhaji Umaru za su aurar da 'ya'yansu Imran da Fadila bisa sadaki 50,000. Lakadan ba ajalan ba, in kuna kusa ku matso don gabatar da sigar aure. Imran da Abdul suka kalli juna cike da mamaki da al'ajabi. Dukkansu babu wanda ya san da wannan shirin auren. Imran duk da yana cike da mamaki, fuskarsa bai hana bayyana tsantsar farin cikinsa ba. Ya kasa rufe baki sai murmushi yake yana jin wani nishaɗi. Uncle, dama aurenka ne da Aunty Fadi? To ya aka yi ban sani ba? Ko da ma ka sani ka ɓoye min. Ni ko haka ne ita Aunty Fadi bata sani ba tunda har aiki ta tafi kuma gidanmu babu taron mutane. Wannan wani irin aure ne? Abdul ya magana a hankali yana duban Imran. Ka bar tambaya ta dan ban sani ba. Yadda ka ji yanzu ni ma haka na ji. Mu bari in mun koma gida ma ji yadda al'amarin ya kasance. Ka yi mana fatan alkhairi, in kuma baka so na da ita sai ka faɗa min in sanya kafar wando ɗaya da kai. Ya ƙare maganar da murmushi. Tab, ai na fi kowa son wannan haɗin domin kun dace sosai da Aunty Fadi. Ba da ya Fahad ba matsoraci. Abba ne ya katse musu hira. Kai Imran, matso nan. A kunyace matsa yana sinne kai. A haka aka ɗaura auren Imran da Fadila. Dubban jama'a suka shaida, hatta baban Fahad mijin maman Azumi ya zo ɗaurin auren. Yana zaune can baya saboda ya yi lattin zuwa. Amma an ɗaura da shi kuma ya shaida ya yi farin ciki sosai. Dama ya san da shirin ɗaurin auren ba tare da ya sanar da maman Azumi ba da Fahad. Bayan an raba sweet da goro aka yi addu'a sannan mutane suka watse, su Abba da Daɗi da sauran jama'arsa suka ɗunguma zuwa gidan Abba don cin abincin walimar ɗaurin aure. Ɓangaren su Inna sun kammala haɗa komai da taimakon 'yar aikin Ami, sai Kausar da Ami ta kira ta ta zo gidan. Tana tambayar Ami dalilin yin abinci mai yawa. Ami dai murmushi kawai ta yi mata, ta ce ta jira zuwa anjima za ta ji komai. Abinci suka yi mai yawa da kayan tanɗe-tanɗe, dangin nama da snacks. Dama tun jiya suka haɗa wasu. Su Ami suna da masaniyar ɗaurin auren wanda aka ɓoye wa yaran duka. Su Abba suna dawowa suka yada zango a falon baƙi. Dama su Ami sun gama jere musu komai. Imran da Abdul suka shiga falon suka tadda su Inna, fuskokin su ɗauke da murna. Ami ta kalli Imran da ke sinne da kai. Ango, ka sha kamshi, da fatan an ɗaura aure lafiya. Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Imran juyawa ya bar falon cike da jin kunya yana murmushi. Ya amsa amin ɗin a zuciya ya shiga ɗakin su. Suka bi shi da kallo suna dariya. Wai Ami, ba dai an ɗaura auren Anti Fadila da ya Imran ba? Cewar Kausar tana ba wa ‘yarta nono. Su aka ɗaura wa aure, dawowar mu kenan. Yau murna da farin ciki nake kamar sallah. Cewar Abdul yana dariya fuskarsa fal farin ciki. Alhamdulillah. Kai amma na ji daɗin wannan haɗi wallahi sun fi dacewa dama. Kuma wallahi ya Imran tsayayyen namiji ne da ya kamata a ce Anti Fadila ta samu, cewar Kausar tana murna. Inna dai taya su dariya take bata ce ufan ba. Bari na kira ta na yi mata albishir don ita ma bata sani ba, cewar Abdul. Kul, kar ka kira ta, katse ta tana aikinta. Haka kawai ka ɗaga wa ‘yata hankali, bar ta in ta dawo ta ji komai. Ni da an ji shawara ta ma da sai an nemi yardar ta kafin a ɗaura. Bana so a takura ta, cewar Inna. Ai Inna, haɗa su shine daidai, babu namijin da zai jure lalurarta sai Imran, kuma da alamun suna soyayya, bayyana mana ne ba su yi ba, cewar Ami tana miƙewa za ta shiga kicin ta ci gaba da magana. Kai Abdul, zo ka kai wa Imran abincinsa. Kausar, in kin gama ki zo ki zuba naki. Bari na watsa ruwa. Na san lokacin Fadila ta dawo don ƙarfe 2 za ta shigo. Algeria. Abba, Ummi da su Azra su ne zaune a falon Mu'allim suna hirar ban kwana da su saboda bizar ta fito na zuwa ƙasar Najeriya. Amma kakar su Azra ta kalli Ammi. Madam, dole fa sai kin sassauta kishinki, ki danne zuciyarki saboda ƙasar da za ku ba irin tamu bace. Ki natsu ki saki ranki ki yi walwala, kar ki yadda ki bayyana zafin kishin kina jina ko? Insha Allah amma zan kiyaye, ki ci gaba da taya ni da addu'a. Ni banda kun sa baki da ba zan je ba.
Zuwa ya zama dole saboda ki je ki ga dangin mijinki, cewar yayanta Baban Muslim. Yaushe jirgin ku zai tashi? Yau insha Allah. Masha Allah, Allah ya tsare ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. In kun isa ku kira mu a waya. Insha Allah muna isa zan siya sabon SIM zan kira ku, cewar Abba. A nan suka karya suka yi musu sai yamma suka miƙe don tafiya airport. Dama sun riga sun rufe gidansu. Abba ya miƙa wa mu'allim makullin suka fito farfajiyar gidan suka shigo mota. Dama kayansu yana bayan boot, gaba ɗaya kowanne kayansu cike da trolley. Bayan sai isa airport suka zauna tare da ƙara yin sallama da su mu'allim. Ummi har da kuka sosai, zuciyarta cike da haushin za ta bar ƙasarta zuwa ƙasar da ta raina ma wayo. Bayan an gama duba kayansu da komai suka wuce filin jirgi suka shiga suka jera a kujeru huɗu. Arif ne jikin window, sai Azra, sai Ummi, sai Abba na gefe. Minti 15 da shigarsu jirgin su ya ɗaga sai ƙasar Najeriya. Abba ya rufe ido yana koro addu'a tare da hamdala da tasbihi ga Rabbil Alamin. Farin ciki fal cikinsa, duk ya ƙosa ya gan shi a ƙasar Najeriya. Fadila sai ƙarfe 2:30 ta dawo gida ta samu su Ami a falo suna hira. Ganin ƙanwar ta Kausar ya sa ta faɗaɗa murmushinta. Yau su Manal ne a gidan namu? Iya Anti Fadila, mu ne, mun zo muku yinan Juma'a. Faruk hala baka ga sweet momin ka ba. Cewar Kausar tana kallon Faruk ɗin. Da gudu ya isa wurin Fadila ya rungume ta. Ta ɗaga shi sama suna dariya kafin ta dire shi ƙasa. My boy, bari na watsa ruwa na sauya kaya ko zafi nake ji. Ta ce tana mai wucewa ɗakinta. Duk suka bi ta da kallo cike da fargaba yadda za ta ɗauki zancen aurenta da Imran. Bayan ta fito wanka sai ta tadda Ami zaune gefen gadonta riƙe da kaya a hannunta. Yauwa kin fito? Dama ke nake zaman jira, ga wannan kayan kisa. Abban ku ne ya siya miki cewar ki yi kwalliyar Juma'a da shi. Abin ya zo mata wani bambara kwai domin tun tana karama rabon da Abba ya yi mata ɗinkin Juma'a. Sai ta isa wurin Ami cike da fara'a a fuskarta. Ta karɓi kayan. Atamfa ce Sheraton yar 25,000 kalar purple mai manyan fulawa fari da baƙi sai ratsin yalo a jiki, ɗinkin riga da zani rafa. Fadila ta ɗaga rigar. Wow, Abba ya bani surprise. Kayan favorite color ɗina kuma ɗinkin ya fitar da kayan. Ami, ina matuƙar godiya, yau Juma'ar tawa ce. Ai fa Juma'ar taki ce yau Fadila. Gaskiya na ga alama ammin mu duk ni kaɗai fa. Ai ko ina matuƙar godiya ga Abba. Dan Allah ki taya ni miƙa godiyata kafin na zo na yi masa. Allah ya ƙara girma ya saka muku da gidan aljanna maɗaukakiya. Amin, Allah ya muku albarka. Ki maza ki shirya ki zo ki ci abinci. Ami ta ce tare da miƙewa ta yi hanyar fita. Fadila ta bi ta da kallo tana ƙoƙarin sanya riga. A natse ta kimtsa, ba ta yi wani make up ba. Powder ne kawai ta goga da kwalli sai lipstick. Ta yi ɗaurin mai kyau sai ta fito falo. Duk suka bi ta da kallo suna yaba yadda kayan ya karɓi jikinta, ta yi matuƙar kyau. Anti Fadi, gaskiya dole ya Imran ya yaba da kwalliyar nan. Cewar Abdul yana ƙunshe dariya. Da kuwa Ami ta wurga masa, kai bani son shashanci, zo ka fita ka bamu guri. Kausar ta shi ki zubo mana abinci. Duk sai suka kwashe da dariya har da Fadila da bata san kwanan zancen ba. Duk tunaninta bai wuce zolayarsa ce ta motsa ba. Kausar ta kawo mata abinci ta ci sosai ta cika tumbinta. Ɓangaren Imran kuwa tun da ya ƙule a ɗaki bai sake fitowa ba. Murna yake da farin ciki mara misaltuwa. Shi dai a gunsa ba auren haɗi ba ne, auren soyayya aka masa. Domin yana kyautata zaton Sa'abba sun karanci zuciyarsa kuma baya jin zai samu matsala da Fadila domin ya jima da gano sirrin zuciyarta. Matsala guda ce bata san ta faɗa cikin soyayyarsa ba, sai ya ɗaukar wa kansa alƙawari sai ya fahimtar da ita kafin su tsunduma cikin bautar aure. Bayan ya kammala cin abinci ya kunna TV yana kallo, duk rabi hankalinsa bai kan kallon, ya faɗa duniyar tunani. Daga haka barci ya awon gaba da shi. Bayan sallar la'asar, Abba ya sallami mutanensa bayan sun fito daga masallaci duk sun tafi gida. Haka ma ta ɓangaren Dadi, tare suka koma gida saboda za su tattauna da su Imran. Gaba ɗaya sun haɗu a falon Abba har da Dadi da bai tafi ba. Yaran duk suna zaune a kan kafet. Imran yana gefen Dadi zaune, Abdul yana kusa da shi. Sai Fadila tana gefen Inna Rabi. Kausar kuma tana gefen Ami. Duk suka nutsu suna saurara abin da Abba za su ce. Da sallama ya fara magana kana ya ɗaura da cewa ba magana za mu yi mai tsawo ba saboda maganar ta ta'allaka ne akan Imran da Fadila ne kawai. Na san kai Imran kana da masaniyar haɗuwar ma'ana, ke kuma Fadila yanzu ne za ki sani. Gaban Fadila ya buga dam, nan take zuciyar ta shiga bugawa da sauri da sauri tana tunanin abin da Abban zai faɗa. Cikin guntun tunaninta ta tsinkayo zancen Abba. Fadila, a yau ne muka ɗaura muku aure ke da Imran bisa wasu dalilai. Na yanke hukunci haɗa ku aure saboda na duba cancantar hakan. A ɗan zaman da Imran ya yi da mu na karanci kaso 60 daga cikin halayyarsa. Ban ga wani aibu a tare da shi ba, sannan na hango shakuwa mai ƙarfi da ke tsakaninku. Ko da kuwa ba soyayya kuke yi ba, to fa akwai fahimtar juna. Sannan abu na gaba, lalurar ki Fadila. Babu wanda nake tunanin zai kula da lafiyar ki sama da Imran. Don ko ni da nake mahaifinki ban yi abin da Imran ya yi ga lafiyar ki ba. Asali ma ya fi mu sanin wasu lamuran ki fiye da ni da amminku. Wannan su ne ƙwararan dalilan da suka sanya ni haɗa ku aure.
Ni na je na samu Alhaji Murtala, na kira Alhaji Ahmad, muka haɗu muka tattauna wannan maganar. Aminku da Inna duk suka nuna amincewarsu, sannan ƙarin dalili na mai ƙarfi yadda ya Azumi ta zafafa akan mai da aurenki da Fahad, kuma ni ban ga dacewar haka ba duba da abin da ya faru a aurenku na farko da shi. Fahad ɗan uwanki ne amma bai cancanci miji a gare ki ba, don ko a yanzu tsoronki yake ji. Ita Azumi tana son faranta wa ɗanta rai ba tare da ta yi hangen matsalolin da zai je ya dawo ba. Alhaji Ahmad da kansa ya ce a bawa Imran domin ya san ɗansa Fahad bai cancanci miji a gunki ba. A yanzu haka yayi Azumi tana kan hanyar dawowa daga Katsina, kwanan ta 2 kenan da ta tafi, kuma duka akan zancen a maida aurenki da Fahad. Alhaji Ahmad ya hana ta amma ta ki, har hakan ya kusa kawo safani tsakaninsu. Shi ya kira ni yake sanar min, na san kuma haɗa ni za ta yi da iyayenmu akan dole sai an maida aurenki da Fahad. Tunda Alhaji Ahmad ya sanar da ni tafiyar ta Katsina, na soma tunanin ta wace hanya zan dakatar da ƙudurinta, domin ni dai na san ke Fadila ‘yata ce, kuma ina son ki yi rayuwar farin ciki. A baya na yi kuskuren aura miki wanda baki so, aka zo aka samu matsala, a yanzu kuma ya zama min dole ne abin da ya dace don ganin kin yi rayuwar aure cikin kwanciyar hankali. Na tabbatar in Azumi ta sanar da su malam, to fa za su sanya dole sai na amince an maida auren ku. Shi yasa na yanke shawarar kafin ta dawo ta isar min da saƙonsu, ni na riga ta zartar da hukuncin da na yanke. Shi yasa shekaran jiya muka tattauna da iyayenku suka kuma ba da goyon baya. Hatta shi Alhaji Ahmad mahaifin Fahad ya nuna amincewarsa. Fadila, da fatan zaki mana biyayya da wannan aure ba zata da na yi maki. Wallahi gata zan miki domin Imran yaron kirki ne. Zai kula da ke fiye da mu. Babu namijin da ya cancanta ya zama mijinki irinsa. Ya Azumi tana hanyar dawowa yau kuma za ta ji labarin komai a gurin mijinta. Don haka ke Hajiya ki toshe kunnenki in ta zo gidan nan, kar ki kula ta, ku yi rikici don Allah. Kuma ina jan kunnen ku, babu ruwanku. Kar ku tanka mata, ku barin da ita. Ya ƙare maganar sa yana nuna Abdul da karkaɗa masa yatsa. Fadila kuka take mara sauti, hawa yake malala a kuncinta. Ta rasa kukan farin ciki ne ko na baƙin ciki? Wannan gaskiya ne kam, dan tashin hankali babu daɗi. Insha Allah komai zai yi daidai, ita ma ya Azumi za ta fahimci komai. Kai Imran, ina mai jan kunnenka da ka riƙe amanar yarinyar nan. Kaga dai irin halacci da mahaifinta ya maka. Sadakin da na biya maka cewa ya rage yayi yawa. Da ƙyar ya yarda a haka. Allah ya yi muku albarka, ya ba ku zaman lafiya. Alhaji Umaru, ni babu abin da zan ce maka face Allah ya saka da alkhairi ya ƙara sutura, domin ka yi min komai, ko ɗan uwana na jini sai haka. Ka riƙe Inna Rabi da Imran a gidanka, wannan ni ya kamata a ce nauyinsu yana kaina. Cewar Dadi ya ƙare maganar yana matsar hawaye. Tunawa da ɗan uwansa da yi da kuma irin abin da Momi da Nura suka aikata. Alhaji Murtala, kuka fa ya ƙare, yanzu lokaci ne na farin ciki, ka daina tuna baya da duk abin da ya faru, kuma ka tuna kana gaban yaranmu ne. Allah ya yafe mana kurakuranmu gaba ɗaya. Gumi ya rufe Fadila, duk ta jiƙe saboda baƙon lamarin da ta riski kanta a ciki. Ƙirjinta yana bugawa da sauri da sauri.
Bismillah.
Tsoro ne, fargaba, murna ne ko aka san haka, duk bata san wanne take ciki ba. Kuka take yi amma ta gaza shaida ko na farin ciki ne ko na baƙin ciki. Sai ta shiga karanta istighfar da salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a cikin ranta. A hankali ta soma jin bugun zuciyarta yana daidaituwa, numfashinta yana sauka a hankali, natsuwa ya shige ta. Sai ta shiga ganin lamari kamar a mafarki. Kiran sunanta da Abba ya shine ya dawo da ita gajeren tunanin da ta faɗa. Bata amsa ba, ta ɗago kai a natse, fuska shaɓe-shaɓe da hawaye har da majina. Da fatan za ki karɓi zaɓin da na maki a karo na biyu. Na tabbatar wannan karon za ki yi alfahari da haka nan gaba, insha Allah. Sun koyar da kai ta yi ta ƙara rushewa da kuka mai sauti. Cikin kukan take cewa, Abba, na amsa, wannan ƙaddara ta ce, ba zan taɓa guje mata ba. Na amince da zaɓinka. Sai ta matsa jikin Inna ta ɗaura kanta bisa cinyar Inna tana kuka mai tsuma zuciya. Inna tana shafa kanta da lallashi, babu wanda bai tausaya mata ba a falon, musamman Imran da jikinsa ya sanyi, tsigar jikinsa yana tashi saboda yadda yake jin kukanta har ƙwaƙwalwarsa. Abba, Dadi, Inna, Ammi, mun gode da wannan karamci da kuka yi mana. Allah ya saka muku da alkhairi da gidan aljanna. Ku iyaye ne na gari a gare mu, duk da na rasa uba amma ban yi kukan maraici ba saboda ina da ku. Mun gode sosai kuma insha Allah za mu zauna lafiya, ba za mu ba ku kunya ba. Cewar Imran da ya maganar cikin mutuwar jiki yana sinne kai. Allah ya yi muku albarka, ya ba ku zuri'a na gari wanda za su yi musu biyayya kamar yadda kuka yi mana. Yanzu zancen tarewanta sai in ka kammala gininka sai a yi bikin tarewa. Lokacin ita ma Inna sai ta koma ɓangarenta, cewar Dadi. Wannan shawarar ta yi, dama na ce ba za ta tare ba sai ya gama gininsa, cewar Inna. Ni kam da mun bashi matarsa su tafi can, ai ba gida ɗaya gare shi ba. In ya so daga baya sai su tare a sabon gidansa, cewar Ami tana yar dariya. A'a Hajiya, abu komai sannu, kuma a bar min ɗiyata ta ji da jinyar zuciyarta kafin tarewarta ta warware, cewar Inna tana murmushi. Na Abba ya ce Kausar da Abdul su fita su ba su guri. Bayan sun fita, iyayen suka ci gaba da yi musu Imran nasiha da maganganu masu daɗi na kwantar da hankali. Suka ƙara tunatar da su muhimmancin aure har sai da Fadila ta daina kuka, ta ji wani farin ciki da natsuwa yana mamaye ranta. Ta san a wannan karan iyayenta sun zaɓa mata nagartaccen miji. Sai bayan ƙarfe 5:30 Dadi ya isa gida. Ya samu Momi a falo ta yi wanka, ta sanya atamfa riga da zani, da fara'a ta tarbe shi. Sannu da zuwa, da fatan an ɗaura auren lafiya. Yauwa, lafiya lau aka ɗaura. Yanzu ma daga can gidan Alhaji Umaru nake. Mun haɗa kan yaran mun yi masa faɗa. Cewar Dadi fuska babu walwala, don har yanzu bai saki mata fuska ba. Masha Allah, abu yayi kyau. Na so zuwa gidan in yi wasu inna murna, sai kuma ban ga ka dawo ba, shine na haƙura. Ki bari goben Allah ya kai mu sai ki je, kuma banda munafurci, in kin je ki yi abin da ya kai ki ki dawo.
Kai Alhaji, har yanzu dai zargina kake yi? Insha Allah zan je, babu abin da zan yi. Ai tun na tuba na yi nadama. Allah ya kai mu goben lafiya. Ta ƙare magana tana susar gwiwar hannunta. Na dai tunatar da ke ne. Wai har yanzu kina fama da ƙaiƙayin ne? I wallahi, duk da ƙurajen sun mutu ina fama da ƙaiƙayi. Ina ga alamun warkewar kenan. Sai ki ci gaba da amfanin da wancan maganin, kar ki tsaya. Sannan ki ci gaba da neman gafarar Allah. Insha Allah ina kai ma. To yayi kyau. Bari na je na watsa ruwa kafin magariba. Sai ya miƙe ya nufi ɓangarensa. A fito lafiya, ta ce tana mai gyara zamanta tana kallon TV. Ta yi fes abinta kamar ba ita ba.
Lagos, Murtala Muhammad Airport.
To masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.